Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Barkanmu da dare, da fatan mun yini lafiya, muna cikin ƙoshin lafiya. Sannan ina muku barka da shan ruwa. In Allah ya yarda a wannan dare zan nuna muku yacce ake nemo tokens masu potentials a Pump Fun. Yanzu na farko za mu ɗauki wannan tokens ɗin mai suna Pengu. Idan muka kalla, ku ringa la'akari da wannan gurin da ya ƙare da Pump Fun. In dai kuka ga tokens ba da Pump Fun ya ƙare ba, to ku guji irin waɗannan tokens ɗin, saboda majority su ba su da security, akan iya a samu matsala kana ciki a yi removing ɗin liquidity ko kuma wani abu. To yanzu na farko idan muka ɗauki wannan Pengu ɗin, za mu ga tokens ɗin nan an ƙirƙire shi ne akan narrative na Pengu. Narrative na Pengu. Sannan kuma mai narrative na Pengu narrative ne da yake tafiya akan me? Akan animals, wato narrative ne na meme tokens masu alamun dabbobi. Sannan bacin idan muka kalla, za mu ga kuma wannan tokens ɗin zai yi amfani da trend ne na Pengu. To yanzu abin da za ku fara dubawa, idan kuka ɗauki tokens wanda me gaba ɗaya bai fi minti 5 da ƙirƙira ba, za ku ringa yin amfani da time frame na 30 second ne ko kuma me na 15 second, wanda saboda me gaba ɗaya duk candlestick ɗin yana wakiltar 15 second. To ta yaya za ku gane wannan tokens ɗin da yake wakiltar narrative na Pengu tokens ne wanda yake da kyau? Na farko abubuwa da za ku fara kalla shi ne yaya smart traders suke la'akari akan wannan tokens. Yaya suke shiga wannan tokens ɗin, ko kuma me percentage da suka siya suna riƙe da shi ko sun siyar. Na farko ga nan gurin da aka sa smart, sai ku taɓa gurin da aka sa smart. Idan kuka taɓa gurin da aka sa smart, a nan ne za ku ga yanayin yacce smart trader suka sissiyi wannan tokens ɗin. Yanzu idan kuka kalla, za ku ga wannan wallet ce ta smart traders. Kun ga yacce suka yi ta siya suna samun profit a wannan shi tokens ɗin mai suna Pengu. Kun gani, za ku ga nan gurin ya saida ya har na SOL 4 ya siyar, ya siyar na SOL nawa? Na 1.9 SOL, ya saida na wajen SOL 6. Kun ga me yana cikin profit kenan. To za ka iya ka duba wallet ɗin kowanne ka ga akwai ragowa na wannan tokens ɗin ko kuma me ya siyar, wanda idan smart trader suka siyar, to hakan yana nuna tokens ɗin ƙarshe zai iya ko ya lalace cikin ƙanƙanin lokaci. Sai kuma nan wajen buy and sell ɗin nan, nan wajen transactions ɗin nan in second, za ka ga ana shiga shi in second saboda tokens ɗin yana amfani da trend ne na Pengu. Sai kuma wajen buy ɗin nan, za ka ga majority order da ake siyarwa, za ka kalla za ka ga wasu suna shiga da SOL 1, wasu SOL 2, wasu SOL 5. To idan ka ga haka, wannan yana nuna maka order ana samun manyan order a kai, sannan kuma me traders suna da interest, investors suna da interest akan wannan tokens ɗin. Sai kuma nan wajen calls ɗin nan, idan ka taɓa wajen calls, wannan guri yana nufin kamar influencer nawa ne suka shiga wannan tokens ɗin, wanda suke wasu suna da followers sun kai 5,000. Yanzu kun ga wannan duk traders ɗin da suka yi trading akan wannan tokens ɗin, su calls ɗin, wasu sun siyar, wasu ma ba su siyar ba. To kuma kowanne wasu daga cikin su traders ɗin suna da mabiya a X, gashi ya haura 5,000, wanda wannan ma wata alama ce. Sai nan wajen dev, shi ma ana dubawa domin a ga shi dev ɗin mutum nawa ne dev ɗin wannan tokens ɗin, sannan kuma me yaya suka ringa transactions akan wannan tokens ɗin. Idan kuka duba ku ga gaba ɗaya wannan shine transaction history na shi deployer ɗin wannan tokens ɗin. Sai nan gurin kuma a nan ne ake gano real time data, inda ake gano wasu bayanai masu muhimmanci, wanda wannan bayanai suka ƙunshi tokens ɗin sun yi updating ɗin profile ɗinsu na DEX Screener, CTO ne, menene menene da shauransu. Za ka taɓa nan gurin, abin da za ka fara kalla shine top 10 holders, how many percentage suke riƙe da shi, percentage nawa top 10 holders suke riƙe da shi. Idan muka kalli wannan, za ka ga 18% top holders suke riƙe da shi. Kun gane, wanda wannan yana nuna maka tokens ɗin akwai distribution a tsakanin manyan holders, ko kuma me holders da suke cikin tokens ɗin. An rarraba tokens ɗin yacce me ko da a ce wata wallet ta yi transactions, ba zai iya affecting ɗin wannan, ba zai iya affecting ɗin tokens ɗin ya ruguje ba ko shauransu. Sai nan wajen dev, yana da muhimmanci mutum ya gano how many percent, percentage nawa Dev yake riƙe da shi. Idan ya zamana yana da percentage mai yawa, wannan ka ga matsala ce, saboda me? Zai iya rug pull. Sai nan wajen top holders, idan ka ga a misali a ce top 10 holders suna riƙe da 30%, to akwai holders concentration kenan. Wannan zai iya ba wa tokens ɗin matsala akan tokens ɗin ya ruguje. Sai kuma wajen holders, abin da ake la'akari da shi a wajen holders shine holders suna ƙaruwa ko kuma raguwa suke. A lokacin da ka zo kana duba potential na tokens, ka ga holders suna raguwa, suna raguwa, suna ƙasa kamar yacce wannan suke daɗa yin ƙasa, to wannan yana nuna maka tokens ɗin zai iya rugujewa. Amma idan ka zo ka ga holders suna ƙaruwa, suna ƙaruwa, suna ƙaruwa, suna ƙaruwa, to wannan yana nuna maka akwai interest akan tokens ɗin. Duk traders ɗin da suka zo suka shiga na traders ɗin suna zama, ba wai suna fita ba ne. Sai nan wajen snipers, shi snipers abin da ake la'akari da shi shine yaya snipers ɗin suke riƙe da wannan tokens ɗin. Misali, idan a ce kamar snipers suna riƙe da 30% da shauransu, to ka ga wannan a iya tunaninka kamar zai zamana a ce tokens ne wanda yake akwai red flag a kan shi, tunda me? Ga percentage ya riga da ya yi yawa. Sai nan wajen insiders, idan kuka ga insiders da yawa suna riƙe da tokens, misali a ce kamar ka ga 30%, 20%, to wannan yana nufin kawai bundles ne na dev da shauransu wanda suke da kamar suke da alaƙa da wasu wallet ɗin, kun gane, suke da alaƙa da wasu wallet ɗin domin me? Su yi rug pull ɗin wannan tokens ɗin. Sai nan wajen phishing, phishing yana nufin kamar traders wanda suke, ko kuma a cikin tokens ɗin akwai wasu traders da aka taɓa yin amfani da su wajen yin wallet ɗinsu wajen yin dusting attack, kamar an taɓa attacking ɗin wallet ɗin wasu da wallet ɗinsu, ko kuma an taɓa attacking ɗin wallet ɗinsu wajen cutar wasu traders ɗin. Idan ka zo kana analysis sai ka ga phishing traders suna riƙe da percentage mai yawa, to wannan yana nufin dev yana da alaƙa da su wannan traders ɗin wanda za su iya yin amfani da wannan dabara su cuce ku. Sai wajen bundles, za ka ga nan an sa 50%, 54, kar kai considering ɗin wannan. Abin da ya kamata, ka ɗauki address ɗin ka tafi Solscan ko kuma wata explorer ko kuma wata scanner ka duba, saboda majority bundles percentage da GMGN yake nunawa ba wai correct ba ne ba, saboda za ka samu a nan an ce 50%, a can kuma in ka duba za ka ga bai fi 5% ba. Sai nan wajen DEX paid, yana nufin sun biya DEX, an yi updating ɗin profiles ɗinsu. Idan ka ga tokens ba su biya DEX ba, to yana da matuƙar volatility. Za ka iya ka jira ka yi amfani da wannan opportunity ɗin. Suna biyan DEX sai ka riga da ka shiga wannan tokens ɗin. Wannan duk bayanai da nake yi muku yana daga cikin bayanai da ake bi domin gane potentials na token. Shi yasa na ce taken karatun shine yadda ake gane tokens yana da potentials. Misali, idan aka zo tokens top holders suna da high concentration, suna da percentage mai yawa, to kun ga ta nan ɓangaren ya samu nakasa ta nan. Idan dev yana riƙe da percentage mai yawa, kun ga bai da potential ta nan. Idan holders suna raguwa, wannan yana nuna muku holders ɗin ba sa zama active, fita suke yi, wanda me? Duk traders ɗin da suka yi bincike suna iya tunanin wani abu zai iya faruwa. Sai wajen no mint, ba za a taɓa iya minting ba. No blacklist, ba za a taɓa iya yin blacklisting ba. Sai kuma burnt liquidity, an yi burning ɗin shi 100%, ba a taɓa yin, ba za a iya removing ɗin liquidity ba. Sai dev ɗin a nan gurin wajen rug, ya taɓa rug pull, saboda akwai wani tokens da ya ƙirƙira, Alloy sunan shi, wanda iya tokens ɗin ma abin da ya kai ya taɓa kaiwa 50 something, 90 something MC. Mun gane, sai tokens ɗin aka yi rug pull. Sannan wannan account ɗin nasu X connection yana da connections da handle guda biyu. An taɓa yin amfani da handles ɗin tokens ɗin wajen scam. To kun ga wannan duk abubuwa ne na potentials. Idan tokens yana da potentials, to duk wannan abubuwa da nake zayyanowa na illolinsa a cikin GMGN AI ba za ku same su ba. Sai nan wajen pool info. Idan aka ce pool, ana nufin liquidity kenan. Liquidity kenan. Na farko abin da mutum yake fara dubawa a wajen pool info idan yana so ya gano tokens yana da potentials a ɓangaren liquidity shine how many kamar DEXs, kamar DEX nawa Aka riga aka kulle liquidity na wannan tokens ɗin. Idan a misali ka zo ka ga bacin PumpSwap da take ita liquidity ɗinta auto ne, wanda aka yi burning ɗin shi a nan, akwai wasu DEXs kamar irin su Meteora da Raydium, an kulle liquidity mai yawa na kuɗi akan wannan DEX ɗin domin a ringa grabbing, kamar a ringa samun reward. To wannan yana nuna tokens yana da kyau, tunda har mutane za su zo su kulle liquidity domin su ringa samun kuɗi. Sannan sai abu na biyu, idan liquidity ya zamana a ce percentage ɗin da yake liquidity wallet kamar ya kai 25% na market cap, to wannan shi ma yana nuna ya mori liquidity, saboda ƙarancin liquidity yana da matsala wajen slippage da kuma me wajen yin transactions. Kun gane? To yanzu a nan idan muka kalla, za mu ga total liquidity dala 18,000 ne. Me yasa aka ce dala 18,000? Za ku ga yana raguwa yana ƙaruwa. Na farko an ce akwai Pengu da aka zuba na dala 9,000 a wallet ɗin, sannan akwai Sol na dala 9,000, shi ne ya making 18K a cikin wallet ɗin. Idan ka je siye, za a ɗebo Pengu a baka, a karɓi Sol ɗinka a zuba a ciki, wanda haka shi zai sa farashin tokens ya tashi. Idan kuma ka je siyarwa, za a ɗebo token, za a ɗebo Sol a baka, a karɓi tokens ɗinka a zuba a cikin wannan wallet ɗin, wanda wannan shi ne zai sa tokens ya faɗi. Sai a nan gurin idan muka kalla dev information, yana nufin bayanin dev kenan. Na farko a wallet ɗin dev ɗin nan yana da, ina ga, almost Sol guda 122. Na farko kun ga dev ɗin mai kuɗi ne kenan. Sannan wallet ɗin ya taɓa turo Sols guda 32, gashi ya taɓa turo Sol guda 32 kwana 50 da ya wuce da biyu daga me? Daga Binance. Sai nan gurin basic info, yana nufin market cap, holders, total supply da pair, wato address. Sannan sai kuma tokens created, lokacin da aka ƙirƙiri tokens. Wannan ma duk ba wani muhimmanci ba ne ba, dama inda ya fi muhimmanci wajen duba liquidity. To yanzu na farko za ka iya ka dawo nan wajen da aka sa data, sai ka taɓa nan gurin. Idan ka duba, sai ka zo nan gurin. Ta yaya za ka gane wannan an riga da an taɓa kulle liquidity ɗin a wasu wallet? To sai ka zo nan gurin, ok, sai ka zo, ina tunanin kamar akwai yacce ake ganowa. Ok, to babu. To abin da za ka fara kalla a nan gurin, sai ka zo nan wajen kowanne, zan ɗauki bayani na yi bayani a hankali a hankali a kansu. Na farko idan ka zo nan wajen KOLs, na farko su waye KOLs? In aka ce KOLs, ana nufin kamar irin su ne su wani Kofi da shauransu. Su traders ne wanda suke suna da community mai ƙarfi, sannan kuma masana ne akan harkar trading da shauransu. Sukan iya su shiga tokens, idan suka yi calling ɗin shi zuwa community ɗinsu, su ɗaga tokens. Sannan kuma suna da ilimi akan harkar decentralized applications da shauransu, shi yasa ake kiransu da KOLs. Sai nan idan ka ga KOLs a cikin tokens da yawa, to wannan tokens ɗin zai iya ƙarshe yin abin kirki, saboda za ka ga majorityn su suna da community mai ƙarfi a X da shauransu. Kun ga wannan ma wani abu ne na potentials da za ku iya la'akari da shi, ku ce to idan KOLs suna ciki, sannan kuma mai percentage da suke riƙe da shi ba wai da yawa ba, wannan yana nufin tokens zai iya yin abin kirki. Sai kuma nan gurin wajen tracking. Idan aka ce tracking, ana nufin inda a ce a cikin wanda suka yi trading akan wannan tokens ɗin akwai wanda nake tracking, za ku ga average an nuna mini ga lokacin da ya average buy, sannan ga lokacin da ya average sell, saboda ni ma zan iya amfani da wannan in dai har trading ɗin da nake tracking ɗin shi da nake yayi, na ringa idan ya siya sai na siya a gun, idan ya fita sai na fitar a gurin. Sai kuma nan wajen dev, yana nufin dev wanda ya ƙirƙiri tokens. Wannan tokens ɗin akwai dev har mutum uku, mutum uku ne suke ƙirƙiri tokens ɗin nan, saboda an ce akwai insiders. To tunda aka ce akwai insiders, su dev ɗin su ne insiders. Yanzu majority idan kuka zo kuna binciken tokens, sai aka ce wai akwai wasu insiders, to wannan insiders ɗin dev ne, ba wai insiders da kuka sani ba ne na can ku ce wai ai yana da masaniya bara ku yi tracking. A'a, kawai wayo ne ake yi. Sai wajen smart, aka ce smart yana nufin smart traders, yana nufin mutane wanda suke Suna da ilimi da dabaru wajen shiga kasuwa da shauransu. Su ma in kuka yi la'akari, sun yi trading akan wannan tokens ɗin. To yanzu kun ga saboda matsaltsalun da na yi ta nuna muku akan tokens ɗin, kun ga gashi nan faɗuwa yake, ya ma faɗi kusan gaba ɗaya. Sai nan gurin wajen fresh wallet, idan kuka duba za ku ga wajen fresh wallet akwai wallet guda 124, wanda majority na traders ɗin ma, top holders ɗin ma, duk fresh wallet ne. Idan kuka dubi nan wajen insiders, dev ne insider. Sai wajen bot degen, wannan bot ne da yake yin ake amfani da shi wajen me kamar siye da siyarwa, wanda me da bot aka saita domin a yi manipulation wannan. Sai wajen bundles, akwai wallet guda 563 da suka yi bundles ɗin tokens ɗin, wanda kun ga wannan ya za a yi su bar shi ya taso? To kun ga wannan abubuwa ne wanda idan a ce kana so ka duba tokens ka tabbatar yana da potential bacin narrative da yake da shi da trend, to wannan abubuwa duk da na bi na nunnuna su ake bi a duba. Sai nan wajen dev X, idan kana so kai searching ɗin dev ɗin a X domin ka tabbatar da mafia ne, wanda idan kai searching ɗin shi a nan ne za ka gani idan ya taɓa ƙirƙirar tokens, idan ma bai ƙirƙira ba. To yanzu daga cikin matsaltsalu da na lissafo akan wannan tokens ɗin ta yacce za ka san bai da potentials duk da narrative ne. Abu na farko, za ka ga X handle ɗin an taɓa yin amfani da shi aka ƙirƙiri tokens da yawa. Sannan me wannan tokens ɗin da kuke gani, lokacin da muke analysis za ku ga holders raguwa suke, duk wanda ya zo ya ci riba fita yake yi. Sannan abu na uku, za ku ga smart trader sun riga da sun siyar da percentage, sun yi taking profit, wanda inda a ce yana da kyau zai ɗauki tsawon lokaci, za ku ga smart traders ba su siyar ba. Sannan idan kuka duba wajen dev, za ku ga dev ɗin ya sha ƙirƙirar tokens a baya. Tokens ɗin ma da ya taɓa ƙirƙira, all time high ɗin shi iya dala 95,000 ya je, sai ya rug pull. To kun ga wannan ma wani sign ne na matsala. Idan kuka duba za ku ga fresh wallet su suka yi mamaye tokens ɗin. Akwai sababbin wallet har guda 150, 120 da wani abu, wanda wannan hakan serious defect ne, matsala ce wannan sosai. Sannan idan kuka zo kuka duba za ku ga wajen liquidity, iya liquidity ɗin shi an yi locking ɗin shi ne a iya PumpSwap, babu shauran DEXs. Sannan idan muka duba za mu gani akwai bot degen, an yi amfani da cheat bot wajen yin trading sosai akan wannan tokens ɗin. Sannan idan muka duba za mu ga duk KOLs ɗin da suka yi trading akan wannan tokens ɗin, ko yaya ba su rage wani percentage ba, sun riga da duk sun siyar da wani percentage ɗin. Sannan idan muka duba za mu ga gaba ɗaya yanayin bundles wallet ya kai wallet guda 500, 800, wallet 500 kai 500 da wani abu ko. Yanzu kun ga holders ɗin ma ya dawo 500 da wani abu. Za ku ga majority bundles ne suka yi dominating ɗin tokens ɗin, wanda wannan bundles ɗin kusan majority su fake holders ne. Wannan shine abubuwa da ake bi. Yanzu a taƙaice result na wannan tokens ɗin shine tokens ɗin bai da fundamental kuma bai da potential. Inda a ce yana da potentials duk ba za ka same shi da wannan matsaltsalun ba. In kuma ka same shi da shi, za ka same shi yana da matsaltsalu ne kaɗan. Wannan shine ƙarshen wannan bayani. Allah ya sa mu dace.